1926 ita ce shekarar da aka fara shirya fim a Najeriya. A shekarar ne kuma aka naɗa Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1926 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗen shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Madalla. Karkaɗa kunnuwa, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1926. A cikin watan Janairu, kamfanin British Instructional Film Company ya fara ɗaukar fim na farko da aka shirya a Najeriya. Wannan shirin an ɗauke shi a ƙauyukan ƙabilan Sura da Angas, waɗanda suke yankin da a lokacin ake kiransa Bauchi Plateau na arewacin Najeriya, wato jihar Plateau a yanzu. An kwashe watanni 6 ana ɗaukar fim ɗin, kuma Jeffrey Barkas shi ne ya rubuta, ya shirya, sannan ya ba da umarni. Labarin fim ɗin dai an gina shi ne kan yadda saɓani tsakanin wani baturen mulki da kuma wani baturen mai haƙar kuza ya haddasa yaƙi. Fim ɗin ya fara da nuna Yilkuba, bokan ƙabilar Sura, na yi wa sarkinsu Dawiya gargaɗi ya yi hattara da yaƙi, yayin da Mike Fernandez mai haƙar kuza ya samu wasiƙa da ta gargaɗe shi cewa za a musanya shi idan bai inganta aikinsa ba. Ana cikin hakan ne motar malamar jinya Jane Stewart ta lalace, don haka ta kwana a bukkar baturen mulki Captain Peter Allison. Washe gari da safe, Fernandez ya ziyarci Allison ya tarar da Jane cikin kayan bacci. Daga nan sai aka nuno Fernandez yana baiwa Dawiya cin hancin giya domin ya ƙaro masa mutanen da za su yi aiki a mahaƙar ma'adinansa. Bayan nan kuma ya halarci liyafar shekara a garin Vedni cikin halin buguwa da barasa. A nan ya yi ƙoƙarin yin rawa da Jane amma bai nasara ba. Daga nan aka kawo baturen mulki Allison ƙarar Dawiya, da ya je wurinsa sai ya tarar da shi ya bugu da irin giyar da gwamnati ta hana shigo da ita. Sai Allison ya yi zargin cewa Fernandez ne ya baiwa Dawiya wannan giyar. Da ya je gidan Fernandez sai ya tarar da irin wannan giyar sak, shi kuma Fernandez ya tafi ma'aikatarsa a buge ya zane ɗaya daga cikin ma'aikatansa. Amma da yake barasa ta yi masa karo sai ya faɗi ba lafiya. Ma'aikaciyar jinya Jane ce ta kula da shi har take yi masa nasiha ya gyara halinsa. A lokacin ne kuma Allison ya samu wasiƙa da aka sanar da shi cewa an taɓa korar Fernandez daga Najeriya a shekarar 1920, amma ya sauya suna ya dawo. Jane ta nemi Allison ya taimaki Fernandez, amma saboda sanin laifin da ya tafka a baya sai ya ƙi. Wannan ya jawo faɗa tsakanin mazajen biyu. Daga nan ne fa Fernandez ya je shaida Dawiya cewa Allison na shirin kama shi. Hakan ta sa Dawiya da taimakon giya ya shiga shirin yaƙi. Sai dai Allison kusan shi kaɗai ƙwal ya kara da arnan nan, kuma bayan da aka tafka arangama aka yi masa rauni, amma ya yi nasara a kansu. Daga nan sai Dawiya ya je gidan Fernandez ya kashe shi, shi kuma Allison ya kama shi. A ƙarshen fim ɗin aka nuna Allison da Jane suna tare inda ya nemi ta aure shi. Hoton ƙarshe shine yadda suka rungume juna. Wannan fim ɗin dai an yi shi ne don Turawa, don haka an nuna tsantsar wariyar launin fata a ciki. Sannan muhimmin saƙon da yake aikewa shine da mulkin mallaka ke taimakawa wurin wayar da 'yan Afirka tare da kyautata rayuwarsu. A cikin watan Nuwamba kuma waɗannan masu shirya fim ɗin suka sake dawowa Najeriya domin ɗaukar hotunan tashin wasu jiragen sama guda biyu masu sauka a cikin ruwa mallakar Faranshi da suka taso daga Bamako, babban birnin ƙasar Mali a yanzu, da nufin zuwa ƙasar Madagascar da ke can kudancin Afirka. Ɗaya daga cikin jiragen ya sauko kusa da Lokoja, wato mahaɗar kogunan Benue da Niger, inda ya lalata injinsa ya kasa ci gaba, yayin da ɗayan ya isa Madagascar lafiya. Daga batun harkar nishaɗi da yaɗa labarai sai kuma na lafiya. A cikin watan Janairu, sakataren ƙungiyar tallafawa kutare ta daular Birtaniya, Reverend Frank Oldrieve, ya ziyarci lardunan Arewa, inda ya je matsugunin kutare da ke Kano, Sokoto da Maiduguri domin ganin halin da suke ciki. Ita dai wannan ƙungiya mai rajin yaƙi da kuturta, wacce a turance ake kiranta BALA a taƙaice, an kafa ta ne a ranar 31 ga Janairun 1924 a birnin London. Mutanen da suka kafa ta sun haɗa da Sir Leonard Rogers, Reverend Frank Oldrieve da Sir Frank Carter. A zaman da suka yi a Indiya ne suka fahimci akwai buƙatar samar da wata ƙungiya da za ta nazarci cutar kuturta a kimiyyance, sannan kuma ta kawar da ita daga ban ƙasa ɗungurungum. Yayin da wasu Turawa ke yunƙurin ayyukan jin ƙai, ita kuma gwamnati tana fama ne da shimfiɗa mulki. A cikin watan Janairu, 'yan sanda suka kai samame wasu ƙauyukan ƙabilun Ingi da Ngonu da ke gundumar Bamenda a arewacin Kamaru domin kamo masu aikata laifuffuka. Da fari dai sun haɗu da turjiya, amma daga bisani suka yi nasara ba tare da asarar rai ba, suka kama masu laifi tare da gurfanar da su gaban shari'a cikin watan Fabrairu. Daga cikinsu, 14 an same su da laifin cinikin bayi, uku da laifin cin zarafin mutane, ɗaya kisan kai, sai kuma guda da yunƙurin kisan kai. Daga kamen masu laifi sai kuma batun ziyarar jami'an gwamnatin Birtaniya, duk dai don ƙara ƙarfin ikon mallaka a Najeriya. A ranar 4 ga Fabrairu, ƙaramin ministan kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka, Mr. Ormsby Gore, ya kawo ziyarar gani da ido Najeriya, tare da rakiyar ɗan majalisa Mr. Rees da ma'aikatan gwamnati Mr. Flood da Mr. Bevill. Ministan ya yi rangadin Najeriya inda ya nazari kan abubuwan da suka shafi sha'anin mulki, sufuri, kiwon lafiya da tsaftar muhalli da kuma harkokin noma. Tawagar ministan ta bar Legas ranar 11 ga Fabrairu, inda suka shiga jirgin ƙasa zuwa Oshogbo. Daga nan suka shiga mota zuwa Akure, sai Benin, sai Asaba, da suka ƙetare kogin Niger suka ƙarasa Onitsha, sai Aba. A nan suka shiga jirgin ƙasa zuwa Port Harcourt, daga nan kuma suka nausa Calabar, sannan suka sake shiga jirgi zuwa Enugu, daga nan sai Makurdi zuwa Jos, duk a jirgin ƙasa. A Jos suka shiga mota zuwa Zaria, suka koma jirgin ƙasa zuwa Kano, sai kuma suka shiga mota zuwa Katsina da Sokoto. A hanyar dawowa suka shigo mota zuwa Gusau, Zaria sai Kaduna. A nan suka shiga jirgin ƙasa zuwa Ilorin, sai kuma mota zuwa Ibadan da Abeokuta, sai kuma jirgin ƙasa zuwa Legas. To a lokacin da suke Sokoto ne a cikin watan Maris, ministan ya buɗe aikin noman rani na Shalla, wurin da ma'aikatar gona ta buɗe gonar gwaji a Janairu. A ranar 19 ga Maris, tawagar ta bar Najeriya zuwa ragowar ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka a yammacin Afirka. A cikin watan Fabrairu ne kuma aka kama mutane biyu da suka jagoranci tayar da rikici a shekarar 1925 a garin Bajeddi da ke lardin Kaba, kuma zuwa Fabrairu kotu ta tabbatar musu da laifinsu. Daga lardin Kaba sai mu sake kewaye Najeriya. A cikin watan Maris, sabon gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Graham Thompson ya yi rangadi a mota daga Legas zuwa tafkin Chadi. Wannan ne karo na farko da aka yi irin wannan tafiya da mota. Gwamnan ya bi ta Ibadan, Ilorin, Bida, Zungeru, Kaduna, Jos, Bauchi, Darazo, Potiskum da Maiduguri. A watan Maris ne kuma aka tura soji zuwa ga arnan kan dutse na ƙabilar Jilbu da ke gundumar Mubi a lardin Adamawa domin tabbatar da su ƙarƙashin ikon Ingilishi. Daga lardin Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya sai mu koma shiyar kudu maso yammacin ƙasar. Da a cikin watan Maris annobar kaluluwa ta ci gaba da ruruwa a Legas da lardin Ijebu-Ode. A Legas ɓarnar ta lafa a ƙarshen Maris, sai a Yuli ta ƙaru, inda ta yi tsiri a Oktoba. Daga ƙarshen Oktoba har zuwa ƙarshen shekarar sai abin ya lafa.
A tsawon shekarar dai annobar ta shafi mutane 497 a Legas, inda 476 suka rasu, yayin da Ijebu-Ode ta kama mutane 833, inda 727 suka rasu. Wannan ya ba da jimillar mutane 1,330 da suka kamu da cutar, yayin da 1,206 daga cikinsu suka rasu. Saɓanin 1925 inda 88 suka kamu kuma 49 suka rasu. Daga cikin waɗanda suka rasu har da wani likita Bature Dr. W. R. Parkinson da ma'aikatan jinya baƙaƙen fata guda biyu bayan da suka ɗauki cutar daga wani mara lafiya. Daga kiwon lafiya sai kuma batun ilimi. A cikin watan Maris ɗaliban farko su 14 suka kammala Katsina Teachers College, wato makarantar sakandaren gwamnati ta farko a lardunan arewacin Najeriya. Daga nan aka ɗauke su aikin koyarwa a makarantun firamare a lardunan da suka biya kuɗin makarantarsu. A lokacin da aka fara fita, adadin ɗaliban kwalejin sun kai 57. Daga batun ilimi sai na sarauta. A ranar 23 ga Afrilu, Sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho ya rasu bayan kwashe shekaru 7 kan karagar mulki. Kamar yadda kuka ji, tun a cikin shirinmu na 1919, shi wannan sarkin ya tsufa kuma ba shi da lafiya tun lokacin da aka naɗa shi. Sauƙi sauƙinta ma ya naɗa ɗansa Abdullahi Mai Bindiga sarautar Wambai da zummar in ya mutu ya gaje shi. Sai dai cikin ikon Allah, a watan Satumba na 1924 Wambai Mai Bindiga ya rasu. Tun daga nan sarki ya sakwarkwace, ya zama babu abin da yake yi sai jiran saukar ajalinsa. Wannan ce ma ta sa Turawa suka kafa wata majalisa da za ta tafiyar da mulkin Kano, wacce ta ƙunshi waziri, madaki da sarkin bai. Kwanaki biyu bayan rasuwarsa, Rasda Lindsay ya kira hakimai masu zaɓen sarki, wato madaki da makama da sarkin bai da sarkin dawaki mai tuta, ya haɗa su da wazirin Kano Giɗaɗo, ya ce su ba da sunan wanda suke so a naɗa sarki. Ranar 29 ga wata suka sanar da cewa zaɓin su shine Ciroma Abdullahi Bayero, babban ɗan marigayi sarkin Kano Abbas. Dan za a tuna dai, tun a 1919 lokacin da mahaifinsa ya rasu, aka so ya zama sarki, amma mataimakin gwamna mai kula da arewacin Najeriya ya fifita Usman, yayan marigayi Abbas. A wannan karo dai, Abdullahi Bayero ba shi da abokin takara sai Tafida Muhammadu, ɗan sarki Usman, wanda shekarunsa 20 a lokacin. Da haka Rasda Lindsay ya aika da sunan Bayero zuwa ga ofishin mataimakin gwamna da ke Kaduna. Ya kuma ce wannan zaɓin ya dace da manufofin gwamnatin mulkin mallaka. Amma kafin ya aika, sai da ya kira Abdullahi Bayero, ya shaida masa shi za a naɗa sarki, amma bisa sharaɗin da zai gindaya masa. Na farko shine a soke sarautar bayi. Na biyu kuma ya tabbatar da sabon tsarin da aka shigo da shi na baiwa hakimai muƙaman kansiloli masu kula da wasu ma'aikatu na NA. Nan take Abdullahi ya amince. Sakamakon haka aka tabbatar da shi a matsayin sarkin Kano na uku a zamanin mulkin mallaka ranar 15 ga watan Mayu. Daga batun sarautar Kano sai kuma ta Legas. A ranar 24 ga Mayu, bayan tashi daga bikin Empire Day, 'yan birni a Legas suka kai farmaki kan sarkinsu, wato Eleko Ibikunle Akintoye, lokacin da yake komawa gida daga filin sukuwa, domin nuna rashin amincewarsu da tuɓe Eleko Ishibayi da kuma iza ƙeyarsa da aka yi daga Legas. Hakan ta sa aka kama mutane da dama, kuma kotu ta samu 11 daga cikinsu da laifi. Daga sha'anin rikicin sarauta sai kuma na kiwon lafiya. A Mayu, tawagar likitocin da ƙungiyar ƙawancen ƙasashen duniya ta naɗa domin kewaye ƙasashen yammacin Afirka ta iso Legas. Wakilan tawagar sun fito ne daga ƙasashen Belgium, France, Spain, Portugal, Guatemala, Afirka ta Kudu da Birtaniya. A lokacin ne gwamnatin mallakar Najeriya, tare da sahalewar ministan da ke kula da ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka, ta roƙi wakilin Afirka ta Kudu, Sir Edward Thornton KBE, ya sake dawowa Najeriya domin ba da shawarwari kan yadda za a daƙile annobar kaluluwa da ta addabi ƙasar. Daga batun kiwon lafiya sai kuma na ilimi. A watan Mayu Majalisar Dokoki ta zartar da dokar ilimi ta Legas da Kudancin Najeriya. Dokar ta tanadi samar da hukumar ilimi wacce gwamna zai naɗa wakilanta domin ba da shawara. Ta kuma mayar da dukkan makarantu ƙarƙashin kulawar gwamnati, abin da ya baiwa hukumomi damar rufe makarantun da suka gaza da kuma yi wa malamai rajista.
Daga batun ilimi sai kuma na yaɗa labarai. A ranar 1 ga Yuni aka fara wallafa jaridar Nigerian Daily Times. Wannan dai ita ce jaridar da ta fi daɗewa a tarihin Najeriya, domin kuwa har yanzu ana buga ta. Dalilai biyu ne suka sa aka fara wannan jaridar. Na farko shine jaridu biyun da suka fi tashe a Lagos, Weekly Record ta Horatio Jackson da Lagos News ta Herbert Macaulay, duk sun mayar da hankali ne wurin ciccikar gwamnati da ma tsarin mulkin mallaka kacokan. Don haka Turawa da 'yan koransu baƙaƙen fata na neman jaridar da za su karanta su ji daɗi. Dalili na biyu kuma shine kamfanonin kasuwanci na Turawa suna samun labarai ne daga kamfanin dillancin labarai na Reuters da gwamnati ke tattarawa da kuma tashoshin rediyo na ƙasashen Turai. To gwamnatin mulkin mallakar Najeriya tana sayar musu da labaran akan fam 2 duk wata, amma sai ta ninka zuwa fam 4. Waɗannan dalilai su ne suka sa shugaban cibiyar 'yan kasuwa ta Lagos, V.R. Osborne, da manajan kamfanin John Hall W.E. Baker, da manajan bankin BBWA, da manajan kamfanin sufurin jiragen ruwa na Elder Dempster L.A. Archer, da manajan kamfanin African and Eastern P.D. Doe, da manajan kamfanin Gottschalk H. Scott Taylor, da fitaccen lauya ɗan Najeriya mai goyon bayan gwamnatin mulkin mallaka Sir Adeyemo Alakija suka kafa kamfanin Nigerian Printing and Publishing Company Limited domin wallafa jaridar Daily Times. Daga nan sai suka nemo ƙwararren edita kuma mawallafin The African Messenger, Mr. Ernest Ikoli, ya zama editansu na farko. Shi dai Mr. Ikoli asali ɗan gwagwarmaya ne, amma saɓanin da suka samu da Herbert Macaulay ya sa ya haɗe kai da 'yan amshin shatan gwamnati, har ma ya sayar musu da nasa kamfanin jaridar ya zama ma'aikacinsu. Daga sha'anin aikin jarida sai kuma mu koma batun kiwon lafiya. A cikin watan Yuni likitan sojin nan Kanar Sir Edward N. Thornton, wanda ya wakilci Afirka ta Kudu a tawagar likitocin da ƙungiyar ƙawancen ƙasashen duniya ta turo Afirka ta Yamma, ya dawo Najeriya domin nazari kan annobar da ta addabi ƙasar da ba da shawarwari kan yadda za a daƙile ta. Bisa shawararsa ne aka ware ma'aikatan musamman masu yaƙi da annoba ƙarƙashin babban baturen tsafta Dr. W. Allen. Sannan aka turo hafsoshin sashen kiwon lafiya na rundunar sojin Birtaniya guda huɗu, wato manjo biyu da kyaftin biyu da kuma karabiti 30 a cikin watan Nuwamba domin yaƙi da ɓerayen da ke yaɗa annobar. Daga batun kiwon lafiya sai kuma na daidaita iyaka tsakanin lardunan arewaci da kudancin ƙasar nan. A ranar 30 ga Yuni aka kammala aikin daidaita iyakar da ke tsakanin lardin Ilorin da ke arewacin Najeriya da kuma lardunan Oyo da Ondo da ke kudancin ƙasar nan. Hakan ya tabbatar da iyakar da ke tsakanin arewaci da kudancin Najeriya. Daga batun iyaka sai kuma na sarauta. A watan Yuni, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Graham Thompson ya miƙa wa sabon Awujale na Ijebu-Ode Theophilus Adenuga Falabade, wanda ya gaji Ademolu Fishobade, sandar girmansa. A watan Yuni ne dai gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta ɗauki hedikwatar lardin Owerri daga birnin Owerri zuwa Port Harcourt. A watan Yuli kuma gwamnan ya yi rangadin yankin Benue, inda ya ziyarci Makurdi, Ibi, Yola, Lokoja da Ida. A wannan lokacin ne ya buɗe layin jirgin ƙasa na gabashin Najeriya a Kafanchan ranar 12 ga Yuli, sannan kuma ya miƙa sandunan girma ga sarakunan da suka haɗa da Lamiɗon Adamawa Muhammad Bello Maigari da Sarkin Lafiya Muhammadu Angulu ɗan Abdullahi Dalla da Atta na Ida Obaje Om Ocheje. A watan Yuli ne dai ma'aikatan da suke haƙar kwal a Enugu suka shiga yajin aiki saboda neman ƙarin albashi, amma cikin kwanaki 3 suka janye. Daga batun yajin aiki sai kuma na masu tada ƙayar baya. A watan Satumba arnan Tuku da ke gundumar Uba a lardin Adamawa suka kai hari kan wani baturen mulki, amma ya tsira da ransa da ƙyar, da haka aka tura musu soji, kuma cikin makonni kaɗan suka yi saranda. A cikin watan Satumba aka gudanar da taron Rasdan Rasdan na Arewa a Kaduna, babban birnin yankin. Rasdan na Kano CW Alexander ya gabatar da ƙudurin baiwa NA ta Kano damar tafiyar da mulkin Sabon Gari. Bayan da aka tattauna, taron ya amince cewa babu sauran hujja a yanzu ta ci gaba da ware al'ummomin kudu da ke zaune a arewa cikin yankunan Sabon Gari. Don haka ya kamata a mayar da mulkin su hannun NA. Sai dai mataimakin gwamna mai kula da lardunan arewa HR Palmer ya ba da shawarar cewa bai kamata a yi sauyin nan take ba, kamata ya yi gwamnati ta ci gaba da mulkar yankunan, amma a miƙa su ga NA sannu a hankali. Daga Kaduna sai mu gangara Jos. A ranar 25 ga Satumba layin jirgin ƙasa da ya tashi daga Jos ya isa Bukuru. Wannan ya samar da hanya ɗoɗar daga mahaƙar kwal da ke Enugu zuwa mahaƙar Kuza da ke lardin Bauchi a lokacin, amma jihar Plateau a yanzu. Hakan ya taƙaita nisan da ke tsakanin wuraren haƙar ma'adinai da bakin teku. Nisan dai da ke tsakanin Legas zuwa Jos mil 750 ne, yayin da Legas zuwa Bukuru mil 760 ne. Amma ta sabon layin daga Jos zuwa Fatakwal mil 521 ne, yayin da Bukuru zuwa Fatakwal mil 511 ne. Wannan ya sauƙaƙa masu haƙar kuza damar samun kwal daga Enugu, sannan kuma ya taimaka musu wurin sauran fitar da ma'adinan da suka haƙo zuwa ƙasashensu na Turai. Daga batun sufuri sai kuma na sarauta. A watan Oktoba Sarkin Misau Ahmadu na uku ɗan Tafida ya hau karagar mulki bayan da Sarkin Misau Alhaji Muhammadu Tafida ɗan Yarima Sale ya yi murabus sakamakon rashin lafiya bayan mulkin shekaru 23. A cikin watan Oktoba gwamna Sir Graham Thompson ya kira taro a Legas na shugabannin sufurin ruwa da gidan waya da ma'aikatar ayyuka da jirgin ƙasa da ma'aikatar ilimi domin duba hanyar da za a bi wurin horarwa tare da ɗaukar ƙananan ma'aikata daga arewacin Najeriya. Sai dai shugabannin sun nuna ba sa buƙatar ma'aikatan da aka horar da su a arewacin Najeriya. To daga batun nuna wariya ga 'yan arewacin Najeriya wurin ba da horo a ma'aikatu da kuma ɗaukar ma'aikata sai na wasan dawaki. A cikin watan Nuwamba Sarkin Katsina Dikko ya sama ƙungiyar polo ta Katsina sabon filin wasa a ƙofar 'Yan Ɗaka. Sannan kuma ya sa Baitulmalin Katsina ya tallafa wa ƙungiyar domin ci gaba da harkokinta. Da haka shekarar 1926 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1927 za ku ji yadda shahararren attajirin nan Alhaji Alhassan Ɗantata ya fara zuwa hajji ta hanyar Ingila. Haka kuma muna tafe da bayanin tawayen da ƙabilun Shekiri da Urhobo suka yi saboda ƙaƙaba musu haraji da gwamnatin mulkin mallaka ta yi. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1926? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1927.
Babba ƙasa Najeriya. Ƙasanmu ta gado Nijeriya.